Ta biyu a gasar Hikayata ta 2021. Matan da suka rage su biyu su miƙe. To wacce ta zo ta biyu a gasar Hikayata ta 2021, 'yar Nijar, Nana Aisha Hamisu.
Ga Nana Aisha Hamisu Abdullahi. An haifi Nana Aisha a jihar Maraɗi ta Jamhuriyar Nijar ranar 27 ga watan Yuli na 1994. Ga Sanata Shehu Sani ya danka mata shaidar nasara da ta yi kasancewarta ta biyu. Ga kuma gwaggon Kanawa za ta danka mata lambar yabo. Ke kan kin ji daɗin ki, gwaggo ta sa miki albarka. Ga kuma caki nan na dala 1,000 da aka.
To da wa muke tare?
Sunana Nana Aisha Hamisu Abdullahi daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
Tun daga Nijar kika yi tattaki zuwa Najeriya?
Tun daga Nijar na yi tattaki na zo Nijeriya, na zo Kano, daga nan na wuce na zo Abuja.
To gashi yanzu kina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi nasara a gasar Hikayata ta BBC. Da farko ta yaya aka yi kika shiga gasar?
To, ko da yake shekarar da ta wuce na shiga gasa. Dalilin da yasa na san da zamanta shi yasa bana ina ganin sanarwarsa na ce insha Allahu sai na shiga. Saboda in na gani gasa ni ina ƙoƙarin in ce in shige ta, ko da a ce baka shiga cikin waɗanda za a karramawa ba, in dai har ka shiga shi ma babban nasara ce. Dalilin da yasa ina ganin sanarwar BBC na ce to insha Allahu ni ma sai na gwada fasaha ta in shiga wannan gasa.
A kan me kika yi rubutunki?
To, labari na akan garkuwa da mutane ne. Miji ne ya garkuwa da matar shi don mahaifinta ya ba shi kuɗi, ya ba shi kuɗi. Ya butulce mata matar shi.
Idan za a ce ki faɗi babban jigon labarin, me za ki ce?
Butulci.
Na'am.
Shine babban jigon shi kuma shine sunan labarin. Saboda duk wanda ya nuna maka ƙauna a rayuwar nan, ya nuna maka ƙauna ya aure ka, bai kamata a ce ka butulce mishi ba har ka sa yana da ƙaramin ciki ka sa a yi garkuwa da shi. Ko da yake bai san tana da cikin ba, amma dai ko da a ce ba ta da cikin bai kamata ya sa a yi garkuwa da ita ba. Matar shi wadda take son shi.
Abin da kika yi rubutu a kai ya taɓa faruwa ko dai tunaninki ne kawai?
Hasashe na ne, ni na ƙirƙira kayana, bai taɓa faruwa da wani ba.
Okay. Yanzu me kike shirin yi idan BBC ko kuma BBC ta karrama ki da kyaututtuka, me yake shirin yi da su?
Zan ji daɗi, kuma kyautar da za a bani zan sadaukar da ita ga mahaifiyata wadda ta rako ni tun daga Nijar har zuwa Abuja. Na sadaukar da nasara ta gare ta da sauran 'yan uwana marubuta.
Ta ina kike ganin wannan rubutun naki zai iya kawo sauyi a rayuwar al'umma?
Ta yadda aka yanke wa Samir hukunci, aka yanke mashi hukunci, to in dai har aka ce ana haka nan za a rage ɓata gari a duniya.
Tun yaushe kika fara rubutu?
Na fara rubutu a watan Afrilu na shekarar 2019.
Shekara nawa kenan?
Shekara 2 da watanni.
Cikin shekara 2 ya aka yi kika goge cikin ƙanƙanin lokaci?
To, ban goge ba gaskiya.
Gashi kin zama gwarzuwa a wannan gasa, za ki ce baki goge ba.
To, zama gwarzuwa a gasa ƙaddara ce ta Ubangiji wadda take rubuce cikin allon ƙaddarar mutum. Saboda ba jimawa a rubutu ba ne ba zai sa mutum a ce ya yi nasara, a'a, ƙaddara ce wadda take rubuce cikin allon ƙaddarar mutum.
A ganinki menene sirrin nasaranki a wannan gasar?
Sirrin nasarata ƙaddara ce, kuma da na shiga gasa na ce in dai har alkhairi ne a rayuwata Allah ya bani, in kuma ba alkhairi ya Allah ya musanya min da abin da ya fi zama alkhairi.
Na ji cewa ke daga ƙasar Nijar ce. Ta ina wannan rubutun naki zai ƙara kyautata alaƙa tsakanin Nijar da Najeriya?
Ina fatan a ce ya kyautata alaƙa sosai, kuma a ce sauran marubuta 'yan Nijar su ma a ce daga wannan shekarar duk shekara, ina fatan a ce duk shekara 'yan Nijar su ci gasar Hikayata.
A Nijar ke wace yare ce?
Ni Bahaushiya ce.
Oh.
Bahaushiya ce 'yan asalin Tawa, amma dai mazauniya kuma haifaffiya garin Maraɗi.
To
Yanzu haka ma nan nake karatu na a Abubakar Ibrahim International University, nan nake karatu na ko a halin yanzu.
To mecece saƙonki ko kuma menene saƙonki ga masu son shiga wannan gasa a shekara mai zuwa?
Saƙona shine kowa ya gwada, in dai mutum marubuci ne ya gwada fasahar shi. Ya gwada fasahar shi, ko da a ce mutum bai nasara ba a gasa, tabbas rubutun da ya karanta zai amfani al'umma, tunda in bai nasara ba zai sai ba ma shigan ma da ya nasara ce.
To madalla, mun gode.